Labarin yadda Auwalu ya ci ni a ofis ɗin shi. Auwalu ya ci ni a ofis ɗin shi, sai Auwalu ya jima yana son ya ci daurina, kuma ya jima yana sha'awata. Abin ya shiga mun kai ko kuma ya bani mamaki, saboda wallahi har ga Allah ban taɓa tunanin cewa Auwalu zai so ya ci dorina ba, amma kuma dare ɗaya kawai Allah kan yi bature. Tun daga Auwalu yau dai da nake gaya muku ya tabbata ya ci dorina. Ga labarin yadda ya kasance. Auwalu ya zo ya kira ni ne a ofis ɗin shi, na ji kira kawai na ce to bari in je ofis ɗin Oga Auwalu in je in kalla me yake tafiya a ofis ɗin Oga Auwalu. Kawai ina shiga ofis ɗin Oga Auwalu, sai na ga Oga Auwalu yana ta daddanna wayansa. Sai na ce, "A Oga, gani nan fa na iso." Sai ya ce, "To have a seat." Na ce, "To Oga, bari in zauna." Kawai ina zama, ashe o mazaunai na sun turo gaba, nonuwa na kuma sun an zo sama. Wato kun fahimci abin da nake nufi, wato komai ya fita a bayyane, wato saboda shigan da nake yi, wanda ni ba tare da cewa ina yin shi bane don jan ra'ayin kowa ko kuma Oga Auwalu ya ce zai ci ni ko kuma shiga ra'ayin wani da kuma ikon wani ba. Abin da zai faru ne kawai sai ga Oga Auwalu ya tashi ya ce min, "To ina zuwa." Kawai sai ya ce, "To Oga, ina jiran ka." Sai ya sake fita ya je bakin ƙofa, kawai sai da sai ya mika min wata file. A'a, mika min wata file, wannan file ɗin da ke da wuya. Ya ce min, "To have this one, ina zuwa ka ba yanzu yanzu nan." Nace, "To Oga, ba damuwa." Na ɗauki file ɗin nan kawai na riƙe shi akan zan fara karantawa, kawai sai na kalli wani rubutu a ciki. Sai na kalli rubutu, wani irin rubutu ne? Sai na ga rubutu mai taken "I love you." Sai na ce, "I love you? Ni Oga Auwalu zai ce wa I love you? Anya ba mafarki nake yi ba? Wannan rantsatsen gayen wanda ya kamata a ce mata da yawa za su suke bin shi, kaza kaza. Na fara dai tunani na irin dai thinking na, sai na ce, to kuma mafarki nake yi? Ha'a, na je gaba sai na kalla ka rubuta min "I miss you." Na ce, "A'a, I miss you kuma? Ni dan ne duka I miss you?" Kawai sai na share, na ce to wataƙila littafin ne haka take ko kuma fayil ɗin haka a rubutun ta zama. A'a, na je gaba kuma sai na ga "I need you." A'a, abin ya fara take rikita ni. Masu sauraro, ku fara ba ni fada da Oga Auwalu, saboda abin nan ya rikita ni ko ba zan taɓa mantawa da wannan story in ba. Na je gaba kawai sai na ga "You need me." Tun bayan "You need me" kuma na je gaba sai na ga wai "I want you." Na ce a'a, na ce to ni kam anya. Sai na kai gaba sai na kalla, na je gaba kuma sai na sake na gani "Closer to me." A'a, na je gaba kuma sai na kalla a "My one and only Amira." A'a, na ce to subhanallahi, ni dan ce fa. Sai na sake na dawo na haɗa littattafan gabaki ɗaya na jera su, sai na kalla rubutu ne fa a jere cikin wani salo Oga Auwalu ya rubuta min. Na ce to ni Oga Auwalu yake so. Kawai ina zaune ban gama rufe baki ba sai na ga ya ɗaga waya. Da ya ɗaga waya sai ya ce min, "Ina zuwa, ki ƙara min minti 5." Sai na ce, "Okay sir." Sai ya ce, "I'm not your sir." Sai na ce, "A ka yi haƙuri ranka ya daɗe." Ya ce, "No, I'm not your ranka daɗe." Na ce, "To me faru?" Sai mun wani nishi irin mai rikita kwakwalwan duk wani mai sauraro, wanda dai duk wata mace da za ta ji ko kuma duk wani namijin da za a yi wa nishi sai ya ji abubuwansa sun harba, sai ya ji kamar yana son kawai shi ma ya ci abin daɗi. Kawai me zai faru? Wannan labarin ban na gaya muku fa, ku ci gaba da biyo ni. Kafin nan kuma ku danna min kararrawar sanarwa domin samun sabbin shirye-shirye na da zarar na ɗaura shi. Kada ku manta, ni ta koyar Hajiya, ku danna min subscribe. Me zai faru? Kawai ni daga nan kawai sai na fara shiga shauƙi tun ban ma ga Oga Auwalu ba. Oga Auwalu tun bai bayyano gabana ba, na fara ji na shiga shauƙi fa. Na ce to a'a, wannan abun ya abun nan za ta kasance ne tun Oga Auwalu bai zo ba? Anya bai yi mistaken din bani takardar nan ba? Sai na ce to ai ba na ga suna na fa a ciki, suna na fa na gani, "I need you, I love you," waye waye duka Amira. To da ni fa yake yi. To tun da ni ce Amiran kuma ni ce ya kira kuma ni na zo office ɗinsa. To abin da ya fara sani cikin tunani shine Oga Auwalu fa bai taba ma kira na ya bani haƙuri ba, amma saboda ya fita for just few minutes har ya fara kira na ya bani haƙuri, me yake faruwa ne? Bayan shiga shauƙi da na yi, kawai ina zaune sai ga Oga Auwalu yana shigo office ɗina. Kawai sai ya kulle ƙofa. Da ya kulle ƙofa ya shigo, ba fa ina nufin ya kulle ƙofa da ke ba, ya tura ƙofa irin ka shiga ka rufe ƙofa ɗin nan. Da ya rufe ƙofa kawai sai na ce, "Sauran kai da barka da dawowa." Ya ce a, ya ce, "Baby na, kin gama?" Sai na tun bai gama kiran sunan baby ba kawai sai na ji wani shauƙi wasu yar ya fara ziyartar jikina. Kawai sai muka fara kallon kallo da kin san irin na India, irin kallo kallo da ake a India. Me zai faru? Kawai ina kallon sa yana kallo na, kusa irin na wani mawaki ya ce Ali Jita ya ce ina kallon sa tana kallon sa. Muka fara kallon kallo da shi, kawai sai na sunkuyar da kaina saboda kunya ya kama ni. Kafin na ankara sai ga Oga Auwalu fa ya miko hannu ya riƙo hannuna. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Idan zan gaya muku me na ji a wannan lokacin, wallahi za ku sha mamaki, saboda ji nake komai da komai na ya ɗauke. Tunanin duk duniyar nan duk baki ɗaya komai ya riga da ya ɓace mun, ya tafi mun, na rasa ma wani irin tunani zan fara yi a wannan lokacin.
Ya ce, "Kin yadda da abin da kika gani? Kin amince da abin da kika gani?" Ba san lokacin da kawai na ji kawai na fara kaɗa kai ba, ina kaɗa kai alama eh, na amince, na amince kuma na yadda. Kawai me zai faru? Kawai sai na ga mutumin ku ya buɗe min hannu alama in tashi in shiga hannun shi, wato in ba shi hug irin mai zafin nan. Kawai kafin ku ankara na zo na ba mutumin ku zazzafar hug. Kawai sai na ji kawai ina sauke numfashi, kawai irin kana nishin nan kana sauke numfashin. Jama'a ta, kun san me zai faru? Ban san me zai faru ba. Next kawai sai a ga waluka abin da ya je ɗauko, wallahi da zafin ne ya je siyo. Ya zo ya saka mu a cikin drinks, ni ban sani ba. Kawai sai ya ce, "To tunda kin amince, ki ɗauki wannan abin ki sha. Ga ruwa mai sanyi sayi ba ta ki sha. Ashe ke ma kin jima kina so na." Nace, "Akwai macen da za ta ce ba ta son ka ne, ranka ya daɗe? Ai babu macen da za ta kalle ka ta ce ba ta son ka a duk duniyan nan. Dole ta ce tana son ka. Babu macen da za ta ki ta ce tana son ka a duk duniyan nan. Domin haka ni ma ina son ka 100% kuma ina ƙaunar ka." Me zai faru next? Abin da zai faru next shine, kawai ina gaya muku, ban san lokacin da na fara jin kawai gindi na fara fitar da ruwa ba, saboda na ji ni cikin shauƙi, ina son in ji kawai ana ci na. Ba sai ban sani ba, cikin wannan Five Alive ɗin da na sha shi ya ja min wannan masifar rayuwa. Ban karkare muku bayani ba, kafin na san wannan abin da ya faru da ni sai bayan na aure Oga Auwalu, amma ba nan nake ba ku labari ba, bari in gaya muku abin da ya faru a office. Kawai sai na ji ina kallon sa, na rufe ido na, ina fitar da hawaye. Hawaye nake yana zuba ido na shar shar shar. Sai ce, "My baby, what happened?" Sai na ce, "Anything." Sai ce, "Ah no, ki faɗa min." Nace, ya ce, "What happened?" Nace, "Wallahi kuma ya riga da ya faru sa, kawai ji nake kamar wani abu yana damuna." Yace, "Kamar kina son ki ƙara runguma ta?" A take na ɗaga mishi kai alamar eh, ina son ƙara rungumar ka. Kawai sai ya buɗa mun hannu ya ce, "Come on, come on, hug me, my baby." Kawai sai na tashi na rungume shi. Kafin mu ankara mun fara kissing ɗin juna da ni shi, mun fara mulmula juna, mun fara rikita juna. Kafin in ce muku me, ni fa na faɗa cikin wani shauƙi da ina son kawai lalle in ji zalmalolo ta shiga jikina. Kawai sai ga Auwalu da ya ga abun fa zai fi ƙarfi, kawai sai ya tashi ya je ya kulle ƙofa. Da ya kulle ƙofa ya ga fa abun na fa ba mai tafiya ba ne kuma ba mai karewa ba, ya kulle ƙofa. Kawai sai na rungumo shi na fara kissing ɗin shi, ina shan bakin shi. Me za mu yi? Sai muka faɗa kan romancing ɗin juna up and down, irin fa mai zafin nan fa da kuka sani. Ba fa irin romancing ɗin da fa za mu zo mu zauna fa muna yi sama sama ba ne, irin mai zafi zafin nan. In kun sani kun sani, in ba ku sani ba kuma to ni fa ba zan gaya muku ba, amma fa sai kun biya ni da liking. Domin haka ku biya ni da liking in kuna son in gaya muku a bidiyo na na gaba, in gaya muku yadda abubuwa suke kasancewa. Ba zai yi in zo in ba ku labari a kyauta kuma in zo ina gaya muku abubuwa masu daɗi a kyauta ba. Okay, kun gane ai, ko kuma kun fahimce ni abin da nake nufi kenan. Mai zai faru jama'a ta? Sai ba gani ina shan zalmalulo ba. Kawai na ci gaba da shan zalmalulun Oga Auwalu. Ba ku gaya min ya akai na koyo ba, duk na gaya muku da zan gaya muku a gaba. Amma fa bai shige ni ba. Bai shige ni ba saboda duk fita hankali da na yi ba mahaukaciya ba ce ni, don ya kosa ya shige ni. Na ce, "Baby, idan kana son ka shige ni ka aure ni." Yace ina so. Yace, "Amira, ina son ki. Amira, kin yi min. Amira, jikinki ya min. Amira, sirra jikinki." Oh sorry, na manta ma na gaya muku sunana na asali bayan kuma kun sani da yar hajiya. Eh, to abin da ya faru kenan, tunda dai na riga na fallasa sirrin kaina, to dole ne fa na yi haƙuri kusan komai da komai game da ni. Abin da zan ce muku shine ma da bidiyo na na gaba wanda zan kawo muku bidiyo na mai zafi, wanda zan kawo muku bayani mai zafi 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 akan abin da ya shafi zamantakewa ta kuma da yadda. Sai mun haɗu, bye bye, thank you.